Cikin 'yan mintuna ƙalilan za ka iya dawowa da dukkan abin da ka rasa bayan an sace ma waya ko kuma ka yi updating ɗin WhatsApp ɗinka. So da dama mukan rasa saƙunna masu matuƙar amfani tare da hirarrakinmu da 'yan uwanmu da abokan arziki, mu kasa sanin yadda za mu dawo da su ba. To misali a ce kawai ka rasa abin nan ɗinka ne, ka rasa, sorry, na ce ka rasa duka saƙunanka ne kuma kana son yanzu ka dawo da su, ka sake installing ɗin wani WhatsApp. To da farko gashi WhatsApp ɗin gashi za ka yi, ka gama download ne, za ka installing ne. Ka taɓa wannan alamar ta installing hakan ga, sai ka jira shi ya gama buɗe ma kamar hakan ga. Idan ka jira shi yana buɗe ma hakan ga, yana buɗe ma kamar hakan ga, da zarar za ka jira shi kawai ne ya kammala. Da zarar ka jira shi ya kammala buɗe ma hakan ga, zai baka zaɓuna guda biyu, done and open. Sai ka taɓa wannan alamar ta open. Idan ka je ka taɓa wannan alamar ta open, ya nuno ma kamar hakan ga. Nan ne ga zai nuno ma inda aka rubuta "Allow WhatsApp to access your photo, media and file on your device." Wato ka baiwa WhatsApp dama domin ya iya abin ga viewing ɗin gallery ɗinka. Sai ka taɓa wannan allow. Idan ya buɗe ma kamar hakan ga, to nan ne ga za ka ga wasu rubutu guda biyu wa'inda dai kamar sai in ce musu nan dai bayan ka ga logo ɗin WhatsApp ɗin nan, za ka ga inda aka rubuta restore, wato ka yi restore ne. Nan ne kuma agree and continue. To ba ruwanka da wannan restore ɗin yanzu, za ka taɓa wannan kawai alamar ta agree and continue ne. Idan har ya buɗe ma kamar hakan ga, sai ka zo ka saka number wayarka. Idan ka saka number wayarka kamar hakan ga, kawai sai ka ɗai taɓa wannan alamar ta next, sai ka ɗai jira ya yi connection. Za a nuno ma, eh, wannan ita ce number wayarka. Idan ba ita ba ce, za ka iya taɓa wannan alamar ta editing domin ka je ka gyara. Idan wani ita ce, za ka taɓa wannan alamar ta OK domin kawai ka wuce gaba. To nan ne ga nan ne fa abun yake. Nan ne ga za a nuno ma "Easily verifying your phone number." Za a yi ma verification ɗin, za a turo ma saƙo domin a yi ma verification ɗin number idan layin yana cikin wayarka, ko kuma a turo ma saƙo. Sai ka taɓa OK, sai ka taɓa nan ga allow domin WhatsApp ya turo ma saƙo. Kamar hakan ga za ka ɗan jira zuwa na 'yan mintuna kaɗan, za su turo ma, WhatsApp zai turo ma saƙo domin a yi ma verification. Zai iya ma verification da kai ne, kuma zai iya turo ma saƙo kai verification da kanka, kuma zai iya kiran ka. Ga duk dai abin da ka zaɓa, shi dai nan daga zai fara ma choice. Idan har bai ba choice ɗin naka, sannan zai baka dama ka iya zaɓa shi a turo ma saƙo ko kuma a kira ka. Duk wanda dai ka zaɓa, nan take za a yi ma shiya. Za ka gani kawai zai yi ma verification da kai ne kamar hakan ga. Gashi an turo ma code ɗin kuma an riga an yi ma verification. To nan ne ga za ka ga an ce "To find your backup on Google Drive, allow WhatsApp to access to your contact." Nan ne ga ana son a dawo ma da duk saƙon da ka rasa. Nan ne daman gurin yake. Za ka taɓa wannan alamar ta continue hakan ga, sai ka ƙyale shi, sai ka koma taɓa wannan alamar ta allow, sai ka nuna kaga yadda ga zai an ma restore. Nan ne ga sai ka taɓa wannan alamar ta restore hakan ga, sai ka jira shi kamar hakan ga. Gashi nan duka abubuwan ka zai jira kawai ɗan mintuna kaɗan ne. Iyakacin adadin saƙunan da za a maidan ma da suwa, iyakacin daɗewar da zai yi. In daman kana da saƙuna masu yawa ne, irin saƙunan ka suna da yawa sosai ne, to zai ɗan ɗauki ɗan lokaci. Amma dai duk da dai haka nan dai baya ɗaukar lokaci sosai ɗin nan. Za ka jira shi ne ya ƙare loading kafin da Allah, kafin ya ƙare loading, 'yan uwa. Yauwa, kamar hakan gashi nan za ka ga ya shigo. Nan ne yanga za ka ga da sama za ka ga tun ga gani ko 8 April, tun wannan wata na 8 April ne, nan tun lokacin nan ne ake yi ma back up. Tun lokacin saƙon na 8 April da ka buɗe WhatsApp, gashi nan tun lokacin nan ƙarfe 2 da minti 1. Gashi nan size ɗin abin nan ɗin, size ɗin message ɗin da ake dame da shi ya 699 MB, 699 ne MB. Sannan sai idan ya ƙare nan ga zan taɓa wannan alamar ta next. Da zarar na taɓa wannan alamar ta next, nan ne yanga zai nuna mini hotona na DP ɗina. Sannan ne ga a bani damar in saka sunan da nake so, duk sunan da nake so zan saka ne.
Misali a ce wannan shine sunan da na saka, sai in ɗesa kawai abin nan next, sai in ɗan jira shi ya ƙare initializing. Kamar yadda ga yana yin wannan abun, da zaran ya ƙare zai turo ma duka saƙonanka, duka saƙonan da ka rasa za ka gane su sun dawo ma. Misali yanzu ku jira ku gani, gashi nan zai nuno mana huskar WhatsApp ɗin, gashi nan. Gashi nan ya nuno mana huskar WhatsApp ɗinmu. Kun gani ko wannan da kun zo nan ga za ku dinga zuwa ƙasa nan ga nan za ku zo inda yana rubuta close ɗin sai ku taɓa shi. Gashi nan duka saƙonan mu suna shigowa. Yanzu za mu iya zuwa ƙasa mu duba mu gani saƙonan da aka turo mana tun na last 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 time, wanda za mu iya duba mu bari mu ɗauko muku mutum guda ku gani wanda mun kai hira da shi sosai. Ku yi haƙuri saboda saƙonan suna shigowa ne da yawa, saƙonan suna da yawa gaskiya. Akwai mutane da dama da suke tura saƙo. Yauwa, kun ga wannan za mu yi muku misali da shi. Kun ga wannan gashi nan ne ga ya turo mana saƙo 4 April 2020, gashi nan 5 April, gashi nan saƙon tun 4 April na 2020, gashi nan wannan inda muka mai reply, gashi nan saƙon yana nan ya dawo. Za mu iya dawowa dukkanin wasu abubuwa namu da muka rasa, saƙuna da media da komai da komai da namu inda muka rasa, za mu iya dawowa da su cikin minti guda. Ɗan uwa, wannan dai shine dangane da yadda ake dawo da abun nan da dukkan wani saƙo wanda aka rasa bayan an canza waya, ko kuma in ce an yi installing ɗin WhatsApp a yanda. Allah 'yan uwa ku taimaka ku yi mana subscribing, saboda sai idan har kuna yi mana subscribing ne za ku ƙara ƙarfafa mana gwiwa muna kawo muku bidiyoyi masu matuƙar amfani a gare ku, masu matuƙar amfani gare ku. Ku yi like ɗin bidiyo ɗinmu, ku yi mana subscribing, ku yi sharing ne zuwa ga 'yan uwa, zuwa Facebook, WhatsApp da duka dai inda kuka san cewa wasu suna da buƙatar wannan abun, ku yi sharing ne saboda su ma su amfana da wannan abun. Bidiyo ɗinmu na gaba insha Allahu za mu yi muku bidiyo da yadda za ka iya bibiyar matanka ka san da waye take yin magana, amma kuma ba za ku samu ganin, ba za ku iya kallon wannan bidiyon ba sai idan kun yi mana subscribing ne. Da zaran kun yi mana subscribing, to da zaran mun ɗora wannan bidiyo ɗin za a sanar da kowa. Mun gode da kallon wannan bidiyon na tashar Alƙasim TV.
One, two, three, come on!